Ana wata ga wata, har yanzu Nijar bata buɗe bodar ta ba tsakaninsu da Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Har yanzu Nijar bata buɗe boda ba. Nijar ta hana tsallaka iyakarta sa'o'i 72 bayan sanar da buɗe boda ƙasar da na Nijar Najeriya. Kamar yadda jaridun Najeriya suka rawaito irin su Daily Trust da Vanguard da kuma sauransu. Har ya zuwa yanzu dai hukumomin jamhuriyar Nijar ɗin ba su ce uffan ba game da wannan mataki da gwamnatin Najeriya ta ɗauka. Hukumomin Najeriya irin su kwastam da na kula da shige da fice immigration sun sassauta hanyoyin shiga da fitar, amma na jamhuriyar Nijar ba su yi hakan ba. A ranar 13 ga watan Maris ɗin nan ne fadar shugaban Najeriya ta Bola Ahmed Tinubu ta sanar da buɗe iyakokin ƙasa da sararin samaniya ga jamhuriyar Nijar tare da janye mata takunkumin da aka ƙaƙaba mata tun bayan da aka samu samun juyin mulki da ya yi sanadiyar hamɓarar da shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum Muhammad na farar hula. Aka dinga samun takun tsaka wajen ƙaƙaba wa Nijar ɗin takunkumi, wanda zuwa yanzu irin su tsohon shugaban Najeriya Yakubu Gowon suka samu Bola Ahmed Tinubu akan a sassauta wannan takunkumi saboda zuwan watan azumin Ramadan, sannan kuma da irin kasuwancin da ake tsakanin Nijar ɗin da Najeriya. Bola Ahmed Tinubu dai ya ɗauki shawarar cire wannan takunkumi ga baki ɗaya, wanda kuma daga baya aka gano cewa ita kuma Nijar bata ce uffan ba dangane da wannan mataki da aka ɗauka. Har yanzu dai bodojin Nijar da Najeriya ɗin ɓangaren Nijar yana garkame, amma ɓangaren Najeriya yana buɗe. Hakan ko me hakan ke nufi? Mun tattauna da mazauna Najeriya dangane da wannan batu. Kamar wannan sunan shi Ado Ibrahim. Eh, kamata yi dama a ce kafin a ɗau wannan mataki an tattauna da su ƙasar Nijar ɗin, idan an samu daidaito sai a buɗe. Ba ka ganin hakan kuma ba ƙaramar matsala ba ce duba da yadda ake samun takun tsaka tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Abdurrahman Tchiani? Hakan ba zai zama matsala ba, domin mu ba mu ga wata matsala ba dangane da wannan. Kasuwanci, talakawan Nijar da Najeriya suna shan wahala ta ɓangaren kasuwanci. Amma idan aka ɗage takunkumin, 'yan Nijar za su zo Najeriya su sai kaya, haka 'yan Najeriya za su je Nijar su shigo da kaya. Wannan dai batu abu ne mai kyau wanda aka daɗe ana jiransa, kuma su kansu shugabannin Nijar ya kamata su ji daɗi kuma su more su gode dangane da wannan batu da aka yi. Duba takunkumi ba ƙaramin karya ƙasa yake ba. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, ga kuma rahoton da muka haɗa muku daga ƙasar Nijar.